Mutum zo ya ce Buhari ya rawaito hadisin da ya nuna cewa manzo Allah ya zina. Duk wannan kalmar in kana faɗe shi ba ka jin nauyi. Lafazin ma ba haka ya zo ba. Kama Buhari ƙarya, kama al'umma ƙarya, kama manzo Allah ƙarya, ka ci mutuncin manzo Allah ma.
Tsaya da wannan. Kun ji me ya ce? Na ƙaga wa ma'aiki wannan kalma da ya faɗa. Na ce da jama'a annabi yana kaza. A gaban ku nake karatun nan. Su suka faɗa, nake korewa, nake tabbatar da ba a yi ba, nake kawo hujjoji. To amma yanzu kun ji raddin da aka wuce, wannan abin da na kore ni na faɗa, ƙarya ne wa waɗannan malaman hadisi. Ba tare da ya faɗi ko ku ɗaya ba. Hadisi sama da 100 da na kawo, da babi da shafi da lamba da maganganun masu sharhi. Nan na kawo muku ta Ibn Hajar abin da ya faɗa. Nan na kawo muku ‘yar Anas me ta ce sadda ya faɗa hadisin nan. Ta ce wannan ƙazanta ta isa, wannan kwasau a ta, kwasau a ta. Ya ce ta biki sha'awar annabi ta yi. Haka yake. Duk bai bi ta kan hadisan ba saboda me? Kuma yana zagar ɗalibai na. Wana ce musu ko marasa tunani ko marasa wawa ne. Eh, wai kuma har da kawo jari. Jari, ƴaƴan ɗan wani kishiyan uwarka ne. Ina ruwanka da jariran da ake kawo? In kana da gami da zuwa na kawo, wa da jariran da ake kawo? Ana kawo jarirai, ana kawo jarirai. Aba, masadi. To kai a kawo mama. Su ba sa haifar jariran da yasa ba sa kawo ma? Ga amsa. Taɓewa. Taqabbal Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Haka da ba ta kawo, bari in gaya masa nawa ne. Wani, to kun ji wani abu da ba a taɓa yi ba. Yaran da sai da su ba su addu'a yau, ita wannan da ta zo don ta ba shi amsa da 10,000 ta zo. Sai a gaya mai, ga ta yanzu har da kuɗi ya za a yi? Wannan aka muku albarka. Jama'a suka ce na abun, suka ce ai ɗauki ya yi wa ‘yan uwansa na Maja. Maganar wannan abu na zagin ma'aiki da aka yi suke son su kaɗar da hankalin mutane. Shi ne kaɗo mutane kaina. Aka ce a amawa da aka yi, maimakon ya maganar wannan tattaka annabi, sai kuma maganar zagin Sayyidina Muawiya. Yanzu kuma sai komo ƙaga mun, ai ya ce annabi ba, don ya kaɗar da hankulan mutane daga kan wannan abin da aka yi wa annabi a sharifai. Yanzu jama'a suke haska, a an gane ɗauki ya kai musu ɗan hikima. Kaɗar da hankulan mutane domin me? Shaida ce ga abubuwan da nake ta faɗa, ta bayyana. Shi ne ya gaya za a ƙaryata abin a mutane kuma a cito mun fushin mutane kan wannan aiki da nake furtanta. Wanda yau da irin su Rashid sun san wannan abubuwan, duk shekartaka da Rashid yake sa kuma lera ce kan waɗannan, wani abu bai ga waɗannan ba su. Da yanzu kusan an share musuluncin babu shi. Allah ya kawo abin ya zama da gun masu maganta abin ne, abin yake fitowa. Mu kawo cutar, mu faɗi maganinta, mu baje ta, mu mutsike ta, mu nike ta. Ba su dama ba su kamar da wannan. To kun ji me ya ce? To wannan magana za mu ajiye ta, cewa na nasabta annabi na ce na kaza. Lallai ku sa ta a kundinmu na adanan neman haƙƙi da za mu je gun mahukunta mu bi. Ko dai ya kawo gun da na faɗi maganan nan ko a bi mun haƙƙina, musamman a yanayin da hali ke nuna mana yanzu gaskiya ta fara murɗawa, lokacin ta yayi. Irin azzaluman da suke ƙarƙashin yi min sharri, Ubangiji ya juyo yana bi wa rarrauna haƙƙinsa, ina da waje. Wannan zaluncin na daina nuna ya zo ƙarshe. Duk wannan in kai kotu a hana a yi, a kori shari'a, a yi wancan, a sa a mun sharri, a biya, a ce wancan, a ce za a yi bayani kaina, a ce akwai sirri, in ce tak za a yi mun terere. Yau ga terere ana yi musu, ina zaune, sun koma na ƙage ba na gaskiya. Matakan kuma wanda suka fi su ƙarfi suna ɗauka kansu, kuma na gaskiya, ba na zalunci ba, na abin da sun yi ne wanda suke son a kuta a biya wancan kuɗi yau yi a biya wancan kuɗi gobe, ya ƙaga mun jibi a biya wancan. Kuma in na je kotu neman haƙƙi su sa a kori shari'a. To hali yana nuna ga alamu mun zo ƙarshen wannan baƙin zalunci. Za ka ina gaya maka mutumin Togo, za ka gaya wa aya zaƙin tarar da kaga takardar mai tasahu ta wannan ƙaryar da kai mun na nasabta annabi abin da ko faɗarsa ba na iya. Abinda na sani, ku kula. Yanzu ko ban kawo hadisin na yadda na faɗa muku ba, a nan aka ce ta faɗi buƙatar ta, ba ni na kawo musu buƙatar nan na faɗa, su suka faɗi buƙatar, duk tana Bukhari. Aka ɓoye buƙatar nan a lambar nan, duk ba sai na maimaita ba, kun sani. Irin wannan sai ku dinga ɗauko a Facebook ɗin, sai ku ɗora, sai ku dinga comment da shi, kuna ɗora a haɗa. Ba shi ya faɗa ba, Bukhari ne ga ku. In yana da wata ma'ana ba wannan ba. Buƙatar nan ya tafi wani wuri ya faɗi ta. Kuma duk ku aje wannan, ko ba su faɗi a faɗi kawai ta zo masa da buƙata. ‘Yar Anas idan ta fahimci buƙatar nan, maganar fasikanci ne, maganar lalata ce. Ta ce wasu a tan, wasu a tan, haka ta ce. Wasu ce wai hakki ne nata a wani waje ya je karɓo mata, amma ita dai Anas ba ta fahimci haka ba. Shi Anas zai fahimci hadisi, ya faɗa hadisin cewa ta yi ragi batun nabi, sha'awar annabi ta haka ce. To kan ku manta, kar ma a je duk ga wannan. Ai ta kama hannun ta ja kawai an gama. Ba da ku muka karanta ba a gunnan, mancewa kuke, saboda abin lodin yayi yawa. Ai mun karanta da ku a Muslim 1403. Ku buɗa ku gani. Shi annabawa mace ta kama hannunsa ba ta gilma kawai ganta ta riƙe, ba zaman lafiya, tashi yake shiga gida da gudu. Ta gilma kawai ya ganta aka suka ce, yana Muslim 1403. Yau ta zo kuma ta kama hannunsa yayi. Haka suka faɗa, yana Muslim, kitabun nikahi, babun nadbu man ra'a imra'atan fawqa'at fi nafsi ila an yati mar'atan. Da annabi ya gama ta gilma sai ya tashi girka gida da gudu, sai da a gan shi ya fito yana yarari na wankan janaba. Kuma a tambaye shi lafiya, ce wata ce ta gilma yanzu sha'awa ta kama ni na shiga. Haka suka ce. To wanda yake da irin wannan suka ce sha'awar namiji 40 ce da shi. Al'amarin da yasa kowa zai iya ganin mace haƙura ban da shi sai ya tashi ya girka gida da gudu. Shi kuma aka ce mace tana zuwa ta kama hannunsa, yaya kuma kuke zato sanda yau ta zo ta kama masa? Girma kawai ta yake shiga gida da gudu. Ko ba a yi wancan bayanin ba, ina suka kai wancan hadisi? Ko ba mu karanta ba? Kawo ta. Waila wa, ku dinga faɗa jumla. Sunan mahaifi da unguwa. Masu Waila Sabi'u Gawo. Allah ya ɗayyaba, ya raya, ya mata albarka. Bismillah. Allah ya ɗayyaba. Na'am. To ga sana ta kawo.
Yan biyu ne
ba san ba ba a koya ga kuma Hasana Aminu ina Tal'udu, Allah ya ɗayyaba ya raya.
Yan biyu ne ba.
Husaina Aminu mazauna Tanko, Allah ya ɗayyaba, ɗayyaba ya musu albarka. Na zana ta kawo. Wai su ashe su ma sun shiga lissafi. Ta kuma ana kawo mata jarirai, ana kawo mata jarirai. Ya jama'a, in ba ku manta ba, hadisin nan ya zo Tarihul Kabir na Bukhari, shine juz'i na 6 shafi 139. Ya zo cikin Tabarani Mujam, shine juz'i na 22 shafi 338. Lafazin Ahmad bin Hanbali, ku duba Musnad 18,028. Kwaga abu wannan suka ce Abu Kabshatal Anmari, shi ma zan muku bayaninsa, duk yaran Muawiya ne.
Wannan Abu Kabshat al-Anmari duk kayan sani'in Muawiya ne. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fi ashabihi fa dakhala thumma kharaja wa qad iktasala. Annabi na zaune cikin sahabbai, sai aka ga tashi ya shiga gida, sai gashi ya fito yana yararrun ruwa. A wata ruwa ya ɗuru ra'asu, kansa na zubar ruwan wanka. Bai ma tsaya ya tsane saboda yana son ya zo ya kansa tirire, ya fito yana yarari. Wa kullu rasulullah, muka ce ya rasulullah, kar kana shehun wani abu ne ya faru ka shiga ka fito kana yarari? Kala ya ce ajal marat bi fulana, ce wance ce ta wuce. An ku koma cikin Ausat na Dabarani, juz'i na 4, shafi na 109, hadisi na 5377, kwaga ya ce daga Anas, kana timra'atin bil Madinati adara. Wannan macen da ta wuce, annabi ganta mai zai sana'a sai da turare ce, ga ta mace ga kanshin turare. Sakan nan da nan ya tashi ya ruga gida. Fa fi qalbi shahwatun nisa, tana girma sha'awar mata ta kama ni. Kun gani? Kun gani ko ba gani ba? A ce ba da azwaji ba sabta, na je na afka wa iyali ba a sabtu a la ilaha illa. In kun duba a Muslim ma ba a tamra atahu Zainab har da ayyana ya ce ai wancan na je na afka wa. Mun ga kana yare, ya ce wancan na je na afka wa. A Muslim ba wannan take ba. Kazalika fa'alu, kuma duk wanda ya gani ya tafi da gudu ya ce ku yi haka, fa inna min amsali amalikum in Allah ala. Ku duba gun Bukhari daga Anas, kuna na tafi sannan ne wata 30, dan haka muke bi da shi, muna cewa ƙarfin mutum 30 ne da shi. Bukhari 268. Duk wannan karga musulunci Haisami ya zuba cikin labaran ga sunan ba kyau. Juz'i na 4, shafi na ya tai ɗin daga na 350 388. Sannan ya kawo ce ka daga Muhammad ibn Sirina anna akaran li Anas ibn Malik kana ya'malu ala zurnuqin fastaqat alayhim ra'atu Anasan annahu kana yad'u laylan la yad'u laylan wala naharan fa asla Anas bayna wa fi kulli yawmin wa laylatin ala sittati. Rawahu Dabarani wa rijaluhu thiqatun. Nace to kuma nan ai ya rushi sunnar ma'aiki. Tun gashi ya ce annabi su a iya kiyasun su yana da mu'amalar namiji 30. To kuma gashi nan an ce wannan mai masa aikatau din ya an kawo masa ƙararsa, ya masa sulhu da matarsa cewa kar a wuce sau 6. Haka a littattafan musulunci suke wannan. A littattafan musulunci suke. Duk kuma suwa za ka ta ganin sunayen waɗannan gayya, su za ka ta gani. Ko? Ku danna shi magana ci gaba.
Abinda a wuce shekarar 1000 da shekarar 1000 da wani abu, kai yaushe aka haife ka, ka zo ka rinka wannan kallo ana zuba kallo ana kallo. Jami'an tsaro kuma suna shiru, ana tara wawaye, ana in an ƙarfi sannan a ce za a gyara.
To ku kunji yaushe aka haife ni? Ko ma dai ba a haife ni ba, amma magana an haife ta ita akwai ta. Na kuma faɗa an ga akwai ta. Amsa za ka ba. Yaushe aka haife ka? Ba a ma haifan ba. Amma dai ta magana akwai ta ko? To ka ba da amsa. Mun gaya muku za a zo kun ji irin amsar da suke ba. Jami'an tsaro na kallo, kun ji ya kuma koma. Yanzu dai su ba za su iya ba. Magana suke jami'an tsaro ne za su zo su yi maganin wannan hadisan da nake kawo. To jami'an tsaro inda suka zo na nuna hadisan jin na kuɓuta. Yanzu kiran da yake jami'an tsaro suna kallo, ina ta karanto Buhari da Muslim. Ba za su hana ni su kama ni ko su harbe ko su ɗaure daina karanta Buhari da Muslim. Karatu ya fito, ban ce muku za a zo gun da za su shi ba. Kuna ji, wannan su ne ayyan wato cikinsu, su ne masu kuya su sa yara haushi. Kun ji irin maganar da suke. Akwai amsa? Jama'a, Ya ce na ce Anas, cewa ya Anas, Anas ma bai taɓa yin hidiman ga annabi ba. A to ni na faɗa ban amsar maganganun da na kawo. Da farko, cin zarafin da yake wa ma'aiki ya nuna ba hadimi ba ne, hadimi ne ya ta annabi. Na biyu, kan mu tsaya ruwayoyi masu yawa, ita hidiman nan kanta shi kansa ya kasa bayanin yaushe ya fara, yaushe ya gama. Shi kansa bai san kan mudda hidiman nan ba. Na kawo muku a Bukhari 5163, wannan Anas, wannan Anas, duk abin da ke ga annabi ba ku damu ba, kowa tashi Anas, Anas, amma muna annabi, annabi. Kuma 5163 me ya ce? Kadamtu nabi ashara sini. Ku tafi Muslim 2309, me ya ce? Kadamtu Rasulullah tis'a sini. Ku tafi Dabarani, hadisi na 713, kuma nan ku ga me ce? Khadamtu nabi wa ana ibn samani sinin, shekara ta 8 sanda aka kai ni gun annabi. Can ku ya ce 10, nan ya ce 8. A shekara 9 ta hidima, nan sanda aka kai shi shekara sa 8, can 10, yau shekara sa 8 kuma. Duk isnadi sahihi. Ku duba 713 Dabarani. Ya kuma tafi yau 900, hadisi na 709 cikin Dabarani, khadamtu nabiya sab'a sinin, hadisi isnadin Bukhari da Muslim. Na yau annabi hidima shekara 7, shekara 9, shekara 8, shekara 7. Eh, ku koma Bukhari 2893, 5425, ya ce bai je gaban annabi ba sai a lokacin Khaibara, shekara ta 7 kenan. Ya yi hidima shekara nawa? 3. Duk gashi da isnadi sahihi. Ni na ce mai hidima ba, shi ya faɗa da kansa ne ba. Karatu ne ba ku ba nake biya muku. In za ku yi hana, bismillah, fito Imamu ahli sunna, fito haka. Da ya tsaya nan da sauƙi. Ga watan ƙara muku wannan kusan baƙi a cikin Ɗabarani, ga wata sabuwa. Jama'a, shine cewa hidimar da yawa kuma shekara 6. Kuma ƙari kan haka, yaushe ya ce an kashi gaban annabi? Ba a Khaibar ba? Annabi ce a samu hidima gashi. To ku taya ni duba yanzu don ku gaishe yana faɗan hidimarsa ga annabi tun a Badar, yana yi wa annabi hidima tun a Badar, yake zama a gidan annabi a ɗaki daga shi sai annabi tun a Badar. Ku taya ni duba, kun san inda take wannan? Al'asamu sani, ku duba Kitabul Imara, babu subutil jannati lishahid cikin Muslim. Abu Dawud da Kitabul Jihad, babun fi ba'asil uyun. Musnad Ahmad dan Hanbali. Kuna jina? Qala oho, ban faɗi lamba ba. To na Muslim dai 901, Abu Dawud da 2618, amma zan amfani da na Musnad Ahmad bin Hanbali 12398. Bari mu dauna Muslim. Yace haddasana Abubakar ibn Nadar ibn Abi Nadar na ɗaya kenan, wa Harun ibn Abdullah na biyu, Muhammad ibn Rafi na uku, Abd ibn Humayd na huɗu. Wani shehi huɗu ya karɓa hadisin Muslim. Kun gansu? Shehi huɗu ku ɗaya suka ce ni haddasana Hisham ibn al-Qasim. Eh, Hashim haka yake, Hashim ni ma ɗin haka yake, shine kimar ɗin. Haddasana Sulaiman wa huwa ibn al-Mughira an Thabit an Anas ibn Malik. Kun ji karatu? Qala ya ce ba asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basisata ainan yanzuru ma sana'at iru Abi Sufyan. Annabi alaihi salam ya aiki basisa, ɗan leƙen asiri, ya gane masa labarin ayaran fataken da Abu Sufyan ke madugunsu.
Faja'a wa ma fil baiti ahadun gairi wa gairu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Basisa ya je leƙen asiri ya dawo ya tarar da gidan babu kowa tare da annabi sai ni, daga ni sai annabi. Ku karanta zuwa ƙarshe za ku ga ce a munasabar Badar ne, a yaƙin Badar. Karanta hadisin yana da tsayi. Ga ta can su suka ruwaito mana, ya inganta, ya ce a Khaibar aka kai shi. Yau kuma ya ce an da an lewa annabi leƙen asiri a Badar, an zo an tarar daga shi sai annabi a ɗaki. Yanzu wannan in kai ba kai karatu ba, ka san hadisi ba, ka yarda hadimin annabi ne. To ai ni da na lalle ka takarda ban jin yasawi lazina ya alamuna minkum wal lazina la ya'lamun. Ba zai yi kana bacci da daddare da rana ka ce za ka gaya mun me zan ci da jama'a. Juju abu wasu harsa. In ka isa Imam Ali suna haɗa mu, yana cikin Bukhari, yana Muslim, a Khaibar aka kai shi gun annabi. Gashi nan yana ba mu labarin yana tare da annabi a ɗaki sun kaɗaita daga shi sai shi a Badar. Duk ɗan da ya isa ya haɗa bismillah. Kuma har yanzu da karatu a ƙasa. Duk motsin da suke sai na kawo muku sabon abu. Sun ta motsi, in ta motsi motsi. Ko hadisi. Wani abin da zai ba ku tsoro. Abu Dawud, Abu Dawud, ku duba 2618, me yayi? Wanda nake gaya muku, fulanu wa min ba'dil fulani fulanu tunquluna da dami zabi hatta takallamu. Duk wanda kuke gani sai da na bi shi na gan shi warwar, sannan na ce kai, abin nan ba da ni ba. Ku duba Abu Dawud ku ga yadda ya datsa hadisin nan. Ya ga abin nan da na faɗa muku, maimakon ya zaɓi gaskiya, ya gaya wa duniya Anas maƙaryaci ne, bai hidimar annabi ba. Ku duba 2618, sai ce haddasana Harun ibn Abdullah, haddasana Hashim ibn al-Qasim, haddasana Sulaiman an ibn al-Mughira an Sabit an Anas qala ba'asa ya'ni an-nabiyya basisata aynan yanzuru ma sana'at iru Abi Sufyan. Sai sa dugo ya datse raguwar hadisin ya zuba. Shine ya dawo ya tarar daga ni sai annabi, sai datse ta. Ku kalli isnadin, ko a gan shi shine wancan da muka karanta. In kun tafi cikin Musnad Abu Dawud, ko ga malamin da ya biya masa hadisin, shi Abu Dawud, Harun ibn Abdullahi din, gu ɗaya suka karɓa da Ahmad dan Hanbali, shine Hashim ibn al-Qasim, 12398. Ku duba gu ɗaya suka karɓa. Ko ga Ahmad ya ce haddasana Hashimu shine Ibn al-Qasim, haddasana Sulaiman shine Ibn al-Mughira, an Sabit shine Bunani, an Anas shine Ibn Malik. Kala ya ce ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam basisata aynan yanzuru ma fa'alat iru Abi Sufyan, faja'a wa ma fil baiti ahadun gairi wa gairu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kora shi da isna da siyakin Muslim kuma da kuma Abu Dawud ya datse. Koma waɗannan su suka jarraha, su suka wasaka, su suka inganta sai hadisai, su suka tabbatar da sunna. Duk me ke su kan wannan? Shine na gaya muku, wallahi azimu ba da wasa nake muku. Tun daga ma'aiki ya ce ga yadda na bari aka canja, duk wanda ya bar tsarin ya rubuta. Shi yasa na ce muku, fa qawlu kitabillahi kitabullahi sharwa wasuna bi janibi ma qala an-nabiyyu ta'assubu. Wa ma li hasbun bil kitabi siwa idza udifa ilayhi al-alu la hina tushrabu. Fa Ahmadu ma'sumun wa qailu ghayra ma yaqulu fa dhaka al-qawlu qawlun muzabzab. Fala ka rasulillahi fi ar-ra'yi la wa la yuqasu bi wahyi llahi ma qala mazhab. Haka ci kuna gani. Da kana faɗa. Ga ta ina fito da ita. Dukkan su nan ɗaya bayan ɗaya ba wanda ban ga ƙarshen gudunsa ba. Kuna ganin ta fito muku da hadisi. Wannan yayi a can, wannan yayi a nan, Allah ya tona asirin su. Ɗaya ya burtse ya fitar, wancan ya canja, Allah ya sa wannan a nan ya adalci. In ka wanke shi a nan sai ka samu a can kuma shine yayi. Ga ta nan. Kuna gani yadda ya mai da hadisin shelar Gadir Khum ya tsace zubar ya mai da ita, amma ba yau ga wanda ya kuma ni. Ya zan yarda da shi? Duk wankin da za a mai imam, hafiz, sika, hujja, sabt.
Abin da daga gani, amana babu, gaskiya babu, ha'inci ya tabbata, yaudara ta tabbata, haɗe kai kan cutar da ma'aiki ya tabbata. Kun gane Anas bai hidimar ma'aiki ba, ka datse ka zubar dan ka rufa mar. A ci gaba da cewa wannan manzon da ya nasabta ma'aiki yana shiga ɗaki tare da manzo Allah ya kulle kwanta da iyali a gabansa, an je safi Khaibar, annabi ya shiga tsirara, an yi kaza, an yi kaza. Kun gane duk ƙarya ne, bai taɓa hidimar nan ba, sai ku datse inda abin ya bayyana. Ya ce shekara 10, ya ce shekara 9, ya ce shekara 8, ya ce shekara 7, ya ce shekara 6, ya ce shekara 3, ya ce a Khaibar aka kai shi, ya ce tun a Badar suke kaɗaita. Haka za ku mai da mutane makwata kawai, ku fito ku haɗa mana. Ai na ce an zo gun natijar za ku shi yau na fara faɗa, kuma har yanzu abin da yake gaba ya fi wanda kuka ci. Allah wallahi. Kalma ta ƙarshe, ku samu wannan na Kaduna danna shi.
Wani al'amari ne zai sa Abdullahi bin Umar ya ji labari daga Madina ya koma? Fitina ce, mawqi'atul harra, fitnatu mawqi'atul harra. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani tun yana da rai yana ciwo, innakum satalqawna ba'di athara. Duk wani sahabi hadin kanana da sun same shi sai ce musu yana cikin ciwon rashin lafiya, abu biyu suka dame shi: da kada a mai da kabarin shi idi, duk da ke a mai salati zai zo shi. Yana la'anan Yahudu da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, yuhadhdhiru an tuttakhadha qabrihi masjid. Yana ciwon ajali, kada kuma da kabari na masallaci, ba wani sallah ba, in dai ka zo kamar sallama ko kamar duk da kake. Ya za a yi wanda aka zama Qur'ani ya shekara 23 yana koya mutane tauhidi, yana ɗauko su min al-khalq ila rabbul khalq, sai zama shi kuma ya mutu ya jawo mutane su sun bauta mishi? Bai yiwa. Saboda kada ku mai da kabari na, kada ku mai da shi idi, kada ku mai da shi wurin bauta, masallaci. Yana ciwon ajali. Sai kuma wata matsala, ya ce za ku haɗu da fifiko asara, za a ba mutane makamai, za a ba mutane dukiya, ko a hana su, za ku ga fifiko. Fasbiru hatta talquni inda al-hawd. Ku yi hankuri, duniya ce za ta wuce, ku yi hankuri har ku same ni a tafki Kausa. Shi ne wasiyar shi. To abin kusa da ya faru da ya faɗa, ya ce zai zo tafke shi kamar tafiyar wata ɗaya, ga abubuwan da ake sha kamar taurari, kofunan da ake sha shi, duk wanda ya sha bai sake kishi ba har abada, sai dai kawai ya ci abu don jin daɗi. Wasu ya ce ƙananan sahabbai na san su, sun sani, sun tsallake duka abin da ake tsallakewa, sun tsallake sira, sun tsallake komai. Za su zo sai mala'iku su gargada su kamar yadda ake gargada raƙuma, banda kuma za ku sha Kausar ba, za a wuce da su jahannam. Annabi ya ga ƙananan sahabbai na ne, ƙananan sahabbai na ne.
Saƙon ya zo ba cin da maka ba. To masu da'awa ba yau gashi kun ga gaskiya yadda take. Na gaya muku, taron dangi baya fatar da gaskiya, sai dai a bata wahala. Yau gashi yana itirafi da bakinsa, kullum mutumin ƙarya ce, ba ma magana ake ta.
Cewa akwai ghairul udul ba da bakin sa gashi ya faɗa, za a zo da ƙananan sahabbai a wuce da su wuta, kuma gashi daga bakin annabi. Yannan Allah mu je ƙananan nan da ya ce an ba ta sake zani ba, tunda ba ci aka mana kullum ba a ce wanda ƙanana ba udulun. Yanzu an taɓa udulun a wuta, har yan wuta akwai ta shaidar bakin ku. Dangin Allah ku ce kullum udulun, da za ka taɓa shi kuma zai ce kullum udulun, kuma yanzu gashi da bakin sa ce ƙananan sahabbai. Inda yake so ya ɓata rawarsa da tsalle shi ne kalmar usai habi, ita ce yake son nan zai faki ƙananan sahabbai na. Wannan da zan buɗe karatu duk abin da ne muku a baya samu zan muku ƙananan sahabbai, amma dai ba lokaci, kawai a koma mukaddima juz'i na 2 shafi 243 a tafi zuwa ƙasa a gani a waɗanda suke zuwa tambayar bayan kuken za a kore wasu ba za su shiga shakar tsara ba. Sai na murna cikin wanda ya je da farko da gudu gunna na Ummu Salama tambayar ta yana ciki wani ko babu shi ka ce kanana waye gaya maka? Sai na Umar ne mutum na farko da ya je yana haki gaban na Ummu Salama, yana roƙonta ta gaya masa, yana cikin babu shi. Ita ƙanana ta ce ba ka ciki amma kan wani kuma ita ba ta ce ƙanana ba ne. Ana ƙanana. To ba lokacin shiga nan. Muhimmi dai, alhamdulillah yanzu ya fara samuwa. Haka ne? Ya gane magana cewa dai adalai ne ƙarya ce da nasi na maki akwai.